Abin da ya sa na kira ka ne akan abubuwan da suke faruwa. Nake so mu samu mu ɗan tattauna maganar tun yanzu.
To Hajiya, to Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya, wallahi lafiya ƙalau. Ni a guri na ma alheri ne.
To alhamdulillah.
Game da maganar Badi'a ne.
Na'am.
Kanin Salisu.
Na'am. Na'am.
Yaron yana son ta sosai kuma ya bujuro da maganar. Dan yanzu shi magana aure ma yake so a yi.
Alhamdulillah. Ai Hajiya, wannan abu ne mai kyau. Dama abin da muke son ji kenan. Sai dai Hajiya, wani hanzari ba gudu ba. Tunda yana so a yi magana aure, to ina da buƙatar a ban ɗan lokaci ƙanƙani domin na yi bincike a kansa.
Bincike kuma? Salisu fa nace maka. Salisu mijin Asama'u. Ƙaninsa fa. Me baka sani ba akan gidansu?
To, Hajiya, abin da za ki duba shine Salisu daban, Nasiru daban, kuma gida daban, mutum daban. Yawanci Hajiya za ki samu an haifi yaɗa a gida ɗaya, amma an samu mutane wasu daga cikinsu nagari, wasu kuma an samu na banza, Hajiya.
Dakata. Yanzu tun da Asama'u ta auri Salisu, ka taɓa jin wani abu ya faru a gidansu? Kai ka taɓa ji? Eh? Ni ba na son wani bincike-bincike. Ya kake so ka fito da ka bujuro da wani zance kuma daban? Ai ko addini baya son tone-tone.
Gaskiya ne Hajiya, addinin Musulunci baya son tone-tone. Amma akan magana aure, addinin Musulunci ya yi umarni da a yi bincike. A binciki ɓangaren matar, a binciki ɓangaren mijin. Don haka addini ya yarda da bincike akan magana aure, Hajiya.
Kakka yawaita musu da ni, Hashim. Yaro ya fito daga gidan mutunci. Yarinya ta samu mijin aure. Ko? Kuma menene ba mu sani ba a gidansu? Idan yarinyar nan tana son shi, magana ta ƙare.
Shikenan Hajiya, da ke haƙuri. Allah ya huci zuciya idan magana ta ɓata miki rai.
Ko ɗaya ni raina bai ɓaci ba. Ni dai na fi so ne abin da yarinya take so kawai ai mata.
An gama Hajiya, duk abin da kike so shi za a
To alhamdulillah.
yi. Babu ragowar ɗan zogale ne?
Gaskiya an dai dafa zogale.
To.
Ƙuli-ƙulin ne ba a kawo ba tukunna, sai an daka sai a kwaɗanta.
To bari in jira. To gida yanzu. A'a.
Barka da fitowa.
Badi'a. Hakun da daga makaranta?
A yanzu ya fara tashi 12:30.
To 12:30 har ta yi, Hajiya na makara. Kwarai da gaske. Kin ga ko Badi'a, na ji daɗi. Ya ki mai da hankali sosai akan karatun ki, kin ji? Saboda karatun ya mace yana da matuƙar muhimmanci. Kin ga idan kika yi aure, kya kula da 'ya'yanki.
Badi'a kenan.
Akwai kunya ai.
Akwai sarkin kunya ake gaya maka. Ai karatun nan kullum aikin ta kenan, ba ta da wani aiki sai karatu.
Tana karatu.
Sosai ma.
Alhamdulillah.
Wallahi.
To Hajiya, ai dama karatun ya kamata ta yi.
Kwarai to da.
Karatun mace yana da matuƙar muhimmanci.
Wannan haka yake.
Kin gani ko dan saboda zuri'a.
Haka ne.
Allah ya sa karatun albarka.
To ba laifi, ka gaida gida.
Na gode, zan koma Hajiya. A huta lafiya. To za su ji insha Allah.
Wato da yake na ga abin duk gida ne.
Gaskiya ne.
Kuma yaron nan ba shi da wani zance sai Badi'a, Badi'a, Badi'a.
Allah sarki.
Kuma haka yake gaya min ma wai Hajiya ma ta san magana.
Kwarai da gaske, ai Hajiya ta yi min magana. To amma na gaya mata cewa ya kamata mu yi bincike. To amma ƙaninka Salisu ai, na ce ƙanin Alhaji Salisu ai ƙanina ne.
Gaskiya ne.
Eh, Nasiru ɗan gida ne, amma duk da haka ka san magana aure ya kamata a zauna da family. Ma'ana dangi su zauna mu tattauna shawara mu ga me ya kamata a yi.
Gaskiya gaskiya.
Tunda ta fi ƙarfin magana mutum ɗaya ko kuwa?
Haka ne, maganar da ya shafi dangi dole a zauna a yi shawara, musamman ma maganar aure.
Zainaba kenan, har kin tuna wanda zuwan mu jawo.
Magana auren ta ba.
Inda mota ta makale mana a cikin yashi.
Ai ka sha tuwo. Ba dan kai ba a ce za mu zauna. Ai ka turu.
Ni fa ban ce haka ba. Kawai ina mamakin dalilin da yasa ba ka son zuwa. Kai kai kai, idan kana faɗa haka sai na ji tamkar kamar wata sarauniya. Yanzu dai yaushe za ka zo? Ni fa gaskiya na fi so na ganka. Za ka zo ne?
A to ai sai in koma kawai ku ci gaba da wayar ki.
Na ma gama.
To. Kin gama? To dama zuwa ne in tambaye ki. Menene aikin Nasir?
Umma, yana aiki a kamfanin yayansa.
Kamfanin yayansa? Kin tabbata? To ai gaskiya ne. Saboda gara a san me aikinsa. Ko ba haka ba ne? Kada a zo a yi nama ya da huromo ɗanyi. Ko kuwa? Yawwa. To tunda haka ne shikenan. Ku ci gaba da waya.
Na ma gama. Umma, yi zaman ki.
A'a, ni ko ina zan zauna, ina da aiki ne, zan tafi janye abin da yake gabana. A dai kwanta a ta waya ne, aiki kenan, sana'ar kenan.
Umma ce fa ta shigo la kai tsaye na ganta.
Badi'a, magana nake miki. Ina so ki bani amsa. Ba na so mu yi abin daga baya za ki dawo kina cewa mun miki dole. Kina son sa? Ki magana ki gaya min, kina son sa?
Haba Hashim. Kai kanka ka san dai Badiya yarinya ce mai kunya. Ko so kake ta buɗe idanta, ta sa a cikin idanunka, ta buɗe bakinta ta gaya maka cewa tana so? A wannan shirin da ta yi shine amsa.
Badi'a, kina son shi kenan?
To ka gani, wannan shine amsa. Da ba ta son shi sai ta ce ba ta so.
Hajiya, ni dai ina kan magana ta ta baya da muka yi da ke, Hajiya. Kin ga mutanen nan gaggawa fa suke yi, suke so a zo a yi abin nan a yi a yi a gama. Ni kuma da za a ji magana ta, a ɗan tura abin nan kaɗan gaba. Idan ya so a bani dama dai na yi bincike akan yaran nan, Hajiya.
Haba, wani irin bincike ne wannan? Ka damu bincike bincike. Inda yaron nan yana da wata illa, da Salisu ba zai zo ya nema masa auren Badiya ba.
Hajiya, Salisu wansa ne, ba abokinsa ba ne. Abokanansa za mu nema mu san cewa da suwa da suwa yake mu'amala. Kin san an ce in kana son ka san halin mutum, bincike abokansa. Daga nan kuma sai in gano ina da ina yake zama. A nan ne zan gano halinsa, Hajiya.
Dan Allah dan Annabi, ka ƙyale yaron nan. Ha, idan baka yarda da yaron nan ba, ni na yarda da shi. Na gaya maka ka daina bincike bincike. Ka bari Badi'a tana son yaron nan. Yaron nan yana son ta. Yaro mai kunya. Ka duba ka gani. Ko iya ɗaga ido ya kalli mutane baya yi.
Ba haka ba ne, Hajiya.
To ai ni gani nake yi kamar baka son Badiya ta yi aure yanzu. Kamar baka shirya ba. Idan baka shirya ba ne, ni na shirya. Ka bar min komai a hannuna.
A'a Hajiya, tun da magana ta zama haka ni na fasa bincike, Hajiya. Ki yi haƙuri. Yanzu abin da za mu yi, Hajiya, kawai zan gaya musu su yi maza su turo, in ya so su aiko da sadaki, a sa rana ai magana auren nan, Hajiya.
To ko kai fa.
Yawwa.
Yanzu irin yara da suke, duk wanda Allah ya ba miji yara yanzu suka samu mazan aure, ai sun gama komai.
Gaskiya ne.
Ga ƴan mata nan barkatai a cikin gari ta samu, ai Allah ya rufe asiri.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara rufe asiri.
Ƙanwata. Ƙanwata.
Gaskiya yayanki yana da kirki sosai. In short, mutanen gidan ku gabaki ɗaya suna da mutunci. Don mun yaba da halaccin da suka yi mana. Ina ta magana ba da yaƙin yi min shiru, baki ce komai ba. Ni fa so nake a ce mu yi ta hira da ke kamar yadda muka saba yau ɗin nan. Ko har yanzu kunya ta yake ji? Tun jiya fa aka kawo ki. To.
Ya kamata a ce kunyar da kike ji ya fita daga kanki baki ɗaya. To shikenan. Idan ba za ki yi magana ba, to ki yi ƙoƙari ki nemo maganar ki idan ma ɓata yayi. Zan fita yanzu kafin in dawo ki nemo maganar ki, idan ba haka ba ni zan nemo miki da kaina.
Wato a matsayina na in ce yayan ku gaba ɗaya. Wato Badiya, ina son idan Nasir ya yi wani ƙoƙarin ɓata miki ko ya miki wani abu wanda baki ji daɗi ba, ina son ki zo gida ki gaya wa ‘yar uwarki duk abin da ake ciki, ita kuma za ta gaya min. Saboda ni dai na san wani lokacin ba mazauni ba ne ni a gida. Insha Allah za ta sanar da
To, addu'a ya kamata a yi musu, baban Amira. Don ba ma fatan wani abu ma ya faru. Don kuma ita Badiyan ta yi laifi.
ni. Ai na san Badiya ba za ta yi masa wani abu ba. Yarinya ce mai ladabi da biyayya, mai hankali, mai nutsuwa. Badiya ai ba bakon gidan nan ba ce. Kuma kin san halinta.
Insha Allah yaya, na maka alƙawari babu wani matsala da zai faru a tsakanin da insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya tabbatar da haka. Kuma ka riƙe amana, amana ce ta Allah. A yi ƙoƙari da abin da ya kama na hakkin aure a fitar mata da shi, kuma a saka Allah a cikin al'amuran.
Na maka alƙawari babu wani matsala da zai faru a tsakanin da insha Allah.
Allah ya sa. Allah ya muku albarka. Allah ya albarkaci auren ku. Sallu ala nabi.
Habibi, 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 ina za ka je a cikin dare? Yanzu ƙarfe 9:30.
Na faɗa miki ba jimawa zan yi ba.
Ai ni ba lokacin dawowar ka ba ne ba, domin ina son san inda za ka je yanzu. Ina tsoron zama ni kaɗai.
Tsoro? To idan tsoro yake ji, ki je wajen Salma mana. Ai ita ma mijinta baya nan yayi tafiya. Kin ga sai ki je ku ta hira da ita ko kafin dawo.
To ni wai ina za ka je? Na yanzu baka faɗa min ba.
To, na ji, Badiya. Tunda kin matsin faɗa miki. Kaya ne dama aka kawo, kuma waɗanda suka kawo kayan suna can bakin store. Kuma yayi kafin ya tafi dama ya faɗa min cewa in je wajen ƙarfe 10 haka sai in duba kayan. Idan komai ya zama normal ya cika babu wata matsala sannan su sauke kayan.
To shin ka gaya min ne? To Allah ya kiyaye sai ka dawo. Amin.
Allah ya baki.
Allah ya kiyaye.
Waye ne? Waye ke? A'a, kin tsorata. Bismillah. To, yau amarya ne haka cikin alhaka cikin daren nan? Ya aka yi barki kika fito?
Wallahi kayan su aka kawo yanzu ya ce zai je ya sauke. Ni kuma ina tsoron zama ni kaɗai. To bari na dawo mu ɗan yi hira.
Ai ko da kin sake kin ƙara minti 3 da kin zo kin samu ƙofa a rufe. Domin ni ma na yi shirin in shiga na je na kwanta saboda rashin abokin hira. Amma tunda kin zo shi kenan.
Kada na kwankwasa miki na dan tsoro nake yi.
Wai ina ya ce miki zai je shi?
Zai je kayan shi ne aka kawo daga Lagos yanzu zai je ya sauke.
Aka yi ce miki?
Ko akwai wani abu ne?
Ba komai, mu je cikin ɗaki.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai? Har yanzu ake bacci ba. Jar uwa. Gaskiya ba ki bacci da wuri.
Lafiya kuwa Habibi? Ko baka da lafiya ne?
Don't worry, wife. I'm totally okay. Kar ki damu fa. Lafiya ƙalau nake. Banza aikin. Ni za a gaya maganar banza. Hmm? Kuɗi kuɗina ne. Kuma na ce na ba da. Akwai Da zai hana ni. Sorry.
Barka da fitowa. Ba yanda ban yi da kai ka tashi kai sallan asuba ba, amma ka ƙi ka tashi.
Abin da na fito na yanzu kenan. Zan yi alola yanzu in yi sallah. Sannan kuma in watsa ruwa saboda zan fita da wuri don kayan da suka rage je sai da safen nan za mu raba su yau. Da haka ina yin wanka zan fita.
Kaman baka san me kai jiya da daddare ba kuwa.
Wai me yasa kike min irin wannan? Yaya ina da hankali na zaki ce min ban san me nake yi ba?
Yanzu kana nufin ka san irin dawar da kai jiya? Cikin irin wani yanayi? Ka dinga ƙwarara amai har toilet kamar ka amar da hanjin jikinka?
Da Allah ki haƙuri. Wallahi mantawa ne ban gaya miki ba. Ai ina da wani ciwon ciki wanda in ya tashi min lokaci lokaci nakan shiga irin wannan yanayin. Hankali na gaba ɗaya baya zama a jikina, duk abin da zan yi ma ba zan ma san na yau. Shine kawai ki haƙuri.
Ƙarfe nawa ne jiya angon naki ya dawo?
Ai na ga ta kai jiya. Wajen kusan ƙarfe 1 dare ya dawo. Sai ma ne.
Subhanallah. Me kuma ya faru?
Wallahi ya san dawaye cikin wani irin yanayi. Ga baki ɗaya a birkice yake. Sannan baya cikin hayyacinsa. Ya dinga ƙwarara min amai mai tsami a ɗaki. Ga ma takalminsa ya kwanta min a kan gado.
Ki ma ba ki gane halin da yake ciki ba?
Ta yaya zan gane? Ni dai ce min da safe bai da lafiya kuma haka yana faruwa da shi lokaci-lokaci.
Badiya ke yarinya ce.
Kin san wani giya?
Giya kuma? Na san yi warinta.
Lalle aiki ya same ki, kuma ina jin tausayin ki. Kina nufin gidanku ba su san halin Nasir ba ne? Har suka yi da suka ɗaura miki aure da shi? Badiya, ba zan ɓoye miki ba. Nasir yana shan giya.
Na shiga uku ne. Giya fa kika ce.
Baki ɗaya duk wanda ya mallaki hankalinsa ya san Nasir ɗan giya ne. Duk wanda yake a unguwar nan, in dai har ya mallaki hankalin kansa, to ya san cewa Nasir yana shan giya. Na gaya miki ne domin na fita hakkinki.
Wallahi ina so ne na rarrage ayyuka, kin san ayyukan namu suna da yawa, lissafe lissafe ne, kuma ofis ɗin namu ne kullum a ciki. Mutane suna ɗan hana mu aiki wani lokacin, in na rage shi ke.
Dama ko wata magana da nake so in faɗa maka, amma ina jin tsoron kar ka ce na cika tsayi ne. Kuma na ga magana ne wanda ya shafe mu baki ɗaya.
Ina jin ki, lafiya ne ko?
Ni a guna ba lafiya ba ne saboda ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. Magana ne akan Badiya.
Badiya me faru?
To, mijin nata na samu labarin an ce yana shan giya. Yau wata 2 kenan da auren, ba zaman daɗi take da shi.
Giya? Giya?
Wallahi giya. Kuma ba zargi ba ne, magana ta tabbata don na ji magana na a waje masu ƙarfi da yawa.
Amma Hajiya ta sani?
Wallahi ban sani ba, amma Badiya ta zo gidan nan har sau biyu ba sani ba. Kuma ina ga matsalar da ya kawo ta kenan.
Wannan ba za ta samu ba. Zainab. Ai in mutum yana shan giya, ai ba mijin aure ba ne. Ina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni ce Anti Salma.
A a amarya, ke ce haka?
Tun daga ɓangare na nake jin ƙanshin girkin ki, idan ina ma a ce ni ce ke anti.
Amarya kenan, to ya zan yi? Ai dole na na girka. Kin ga daga zarar miji ya dawo gidan nan shine ɗaura wancan, sauƙi wancan, ɗaura wancan. Dole ne na huta yanzu.
Da ma ni ce ke anti, idan na dafa na ko kallo bai ishe sa ba.
Kina nufin Nasir baya cin abincin ki kenan?
Kin san anti baya ci, kullum da sassafe yake fita aiki kuma baya dawowa sai dab da mangariba, idan ya dawo ma wanka kawai zai ya fice kayansa. Ko kallo ban ishe shi ba anti, ballantana ma abin da na girka. Tun ina yi ina ba almajirai har na gaji na daina.
Wai Nasir kwata-kwata baya cin abincin cikin gidansa? To Nasir wani irin mutum ne wannan?
Kullum haka nake tambayar kaina anti, na yi da na sanin Nasir a rayuwata.
A'a, a'a amarya, kar ki ce haka. Ki haƙuri. Ki jawo hankalin mijinki. Ko ta halin yaya ne ya dawo gare ki. Zo mu tafi falo na koya miki kirsa irin namu na matan aure.
Anti Kirsa kuma kamar ya?
In mun je za ki gani, mu je falo.
Bari in taya ki.
Mu je.
Ni? Ke? Ki ga ki rashin mutunci? Ni? Ni da gida na? Na rantsa da girman Allah yau sai na nagartar da ke a gidan nan. Sai na nuna ki cewa yau ni ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Buɗe mun. Ni zaki mai ƙofa? Ba?
Ka haƙuri.
Bari ki je.
Zan sake ba.
Ki tashi.
Ka haƙuri. Ka haƙuri.
Ki je.
Ba zan sake ba.
Ki wanke aman nan. Ki share. Ki goge. Kuma ki dawo in ɗora dukan daga inda na tsaya. Tashi. Tashi!
Haba Nasir. Ka fara dukan yarinya kamar wanda ta zama jaka, kamar wanda ba ta da iyaye. Haba. Ji fa. Wallahi da irin wannan auren, da irin auren Nasir, wallahi gwanda mace ta zauna a gidansu, ta zauna ba ta da aure ya fi mata mutunci. Yarinya karama ka sa ta a gaba kana mata irin wannan abu. Haba. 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 Haba Nasir. Nasir, kana neman aljannan ka kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Badiya, wannan da hankalinsa kuwa? Ya miki irin wannan duka?
Ina ko yake cikin hankalinsa, giya fa yake sha.
Giya. Giya fa kika ce, Badiya. Da hankalinki ko kika faɗa haka?
Wallahi giya yake sha Hajiya, kuma dawowa yake gabaki ɗaya a birkice. Sannan ya ta min ƙwarara min amai a ɗaki, kuma ya kama ni da duka.
Wani kuwa sha
Ba mai karɓa na a gida sai Anti Salma, ita kuma tsoronsa take ji.
Anya maganar nan naki ba sharri a cikinsa kuwa? Giya fa kika ce.
Wallahi ban taɓa miki ƙarya ba kuma Hajiya ba zan miki ƙarya ba.
To shikenan.
Mai haƙuri ce.
Ki yi haƙuri, ki bar komai a hannuna, kin ji? Ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Amma ba na so ki gaya wa kowa. Kina ji? Ina fatan dai baki ma gaya wa mata, baki biyo ta gidan matan yayanki ba.
A'a, ban bi ba.
To shikenan. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da yi masa nasiha ke ma. In Allah ya yarda ki sai ki ga Allah ya shirya shi. Kina ji ko? Ki yi haƙuri.
Na gode Hajiya, zan koma.
Allah ya miki albarka. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Dan Allah kar ka fita Habibu. Ka ji tsoron Allah. Ka daina shan abin da kake sha. Haramun ne.
Wai ke me nake sha ne? Kullum sai ki ta gaya min magana cewa ka daina sha, ka daina sha. Me nake sha?
Ka fa san abin da kake sha. Ka ji tsoron Allah.
Na gaya miki, ciwon ciki nake da shi. Ba ni da lafiya ne. Shi yasa duk sanda ciwon ya tashi zaki ga na shiga irin wannan yanayi. Zaki ta gaya min magana kuma da yake hana ni fita so yake in zauna a gidan da gani sai ke kenan ko? In bar kasuwancin saboda ke. To hakan ba zai yi ba, ba kuma zai samu ba.
Mai haƙuri ce, mai ladabi ce, mai biyayya ce.
Yanzu yau ma sai da ya fita?
Wallahi fita yayi. Kuma idan ya dawo ba zan tsira ba. Har na fara saba da duka. Ba na rama ba, Ubangiji ya kama da laifin da ke Hajiya.
Gaskiya ne. Wallahi Badiya, ina tausaya miki sosai. Irin wannan rayuwar da kike ciki ba ta da daɗi ko kaɗan. Badiya, wai shin baki faɗa wa iyayenki ba ne?
In mata kaɗai na faɗa wa, ita kuma ba ta son abin da zai shafi aurena. Ta ce ta masa nasiha. Idan ya ji, kuma idan bai ji ba za ta sa ya mishi magana.
To Allah ya sa ya ci. Domin Nasir ya daɗe a cikin irin wannan rayuwar. Amma idan haɗuwanki da shi zai zama silar shiryarsa, to mun fi kowa jin daɗi.
Allah shirya da shi.
Bari na barki ki yi bacci, dan in jira dawowarsa.
To Badiya.
Sai da safe.
Allah ya ce mu. Sai da safe, Badiya. Ki dinga haƙuri, kin ji?
Allah ya.
Addu'a shi ya kamata ki dinga masa.
Na gode.
To sai da safe.
Ni za ki cin amana? Ni za ki cuta? In ban da wulaƙanci Jummai.
Jummai kuma.
Kawai sai zo ga yanke da wani ƙato Jummai. Wallahi sai kin gane kuskuren ki.
Ba dai ya ne ba Jummai ba. Wace ce Jummai?
Ka. La ilaha illallah. Ashe ni banza ne ma. Wallahi na ɗauka Jummai ce. Ashe kamanni ne kawai. Kai, wife. I'm sorry. Wife. I'm sorry. Amma idan kika sake kika faɗa wa wasu cewa ina neman wata Jummai, wallahi na ci kutumar ubanki. Wallahi Allah in kika sake.
Wayo cikina. Wayo cikina. Wayo cikina.
Ni zan fita kasuwa. Dan na makara kuma ba na son a yi abubuwa ba na.
Da lafiya fa Nasir. Ka taimaka ka kai ni asibiti. Ciki na ciwo yake mai can ci da yana ta zubar da jini.
Kin ga zai daina da Allah zuwa anjima kaɗan. Dan kawai stomach pain ne. Ba na son raki, ba na son abin da za a ɗauka cewa wani babban abu ke damun ki da Allah.
Waye ne wai haka? A'a. Ha? Badiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badiya? Me ya faru?
Cikina.
Cik, Badiya?
Salama, Salma.
Salama.
Wani asibiti kika kai ta?
Asibitin nan ne fa na nan bayan gida.
Na nan bayan ku?
Eh, ai da na kai ta ma har sun ƙara mata ruwa, tana kwance yanzu haka a can.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
To shikenan. Sai mu tafi tare kenan ko?
A'a, ni mai gidan ne ya dawo, shine lokacin da zan kai ta asibiti, na kai ta shine sai na dawo.
To shikenan. Yanzu abin da nake so da ke, ni zan wuce asibitin.
To.
In ya so sai ki gaya wa matar Hashim. Ki ce ta gaya wa Hashim kai ya fita da Allah.
To.
Ya je ya same ni a asibitin.
To zan faɗa mata.
Kin ji?
A da lafiya. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Ƙanwata.
Na?
Baƙi muka yi ne?
A'a, mama ce fa.
Ba komai. Insha Allahu za ta warware. Amma sai dai cikin da ke jikinta ya zube. Za mu mata wankin ciki mu sallame ta.
Badiya, Menene wannan nake gani a jikinki kamar duka?
Faɗuwa ta yi. Na kuma gaya maka na ce faɗuwa ta yi.
Hajiya, ya kamata mu duba lamarin yarinyar nan, mu yi bincike a kai. Idan da yadda za mu taimaka mata, mu warware al'amarin nan, mu taimaka mata, Hajiya. Amma wannan abin da yake jikin kumatunta duka ne, Hajiya. Ke Badiya, me yake faruwa?
Duka na yi. Kuma kullum in ya dawo sai ya min irin wannan dukan, kamar ba zai bar ni da rai ba.
Duka? To ke ko me kike masa haka yake dukanki?
Ba masa laifin komai ba. Giya yake sha.
Giya?
Kuma in ya shawo giya ya zo, ta kama ni da duka.
Hajiya, kin san wannan maganar?
Gaskiya ne. Na sani, Hashim. Kuma da ta gaya min na ce masa ta je ta dinga yi masa nasiha. Ko Allah zai sa ya ji ya daina.
Ƙanwata. Ƙanwata. Ƙanwata.
Ba komai, ki yi haƙuri. Hajiya, bari in je ofis na reporting, zan dawo.
Yanzu ka duba ka gani. Dubi ba. Na ce dubi abin da kai wa yarinyar nan. Dubi abin da kai wa wannan yarinya baiwa Allah. Ka bubbuge ta. Ko ina nata jini. Dan rashin imani da rashin tausayi irin naka. Ka zauna ka sa kafa ka dinga hauranta a ciki. Ka san kuma tana da ciki sai da ka bara mata da ciki. Yanzu da mutuwa ma ta yi shikenan, sai dai kawai zuwa tare da gawarta. Ka tsallake kai tafiya ka, ba abin da ya shafe ka. Ko? Ka duba ka gani fa. Haba dan Allah. Haba. Wannan wani irin rashin imani kake aikatawa haka? Tun da ka auri yarinyar nan bata ji daɗin zama a gidanka ba. Dukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Sai ka bubbuge ta kawai jita jifa.
Malam, dakata da Allah. Ga matarka a cikin ciwo. Me yake faruwa? Baka sani ba. To ni na san dalili. Wannan da abin da kake yi ba abin mamaki ba ne tun da giya kake sha.
Giya kuma, yaya?
Kwarai da gaske. Duk Unguwarku babu wanda bai san kai ɗan giya ba ne, kuma ni ma na sani. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba za mu aura maka yarinya ka tafi ka dinga jibgata ba wallahi. Domin ba baiwa muka siyar maka ba, aure muka haɗa ku, kuma shari'a ce ta yadda. Ba zai yiwu ba, kuma ina so ka sani wannan auren naka ya zo ƙarshe, matan nan ba za ta koma gidanka ba. Wallahi ba za ta koma gidanka ba.
Yaya, na ba Hajiya.
Malam, da Allah fita ka ba mu guri da Allah, ka ba ta haƙuri, kashe mana yar uwa za ka yi, fita! Ba a so me wannan? Wulakanci da kaskanci kawai.
Mai haƙuri ce, mai ladabi.
Ka dai ji abin da Nasir yawa yarinyar nan ko Badiya ko? Ka dai ji ko?
To yanzu kuma me yake faruwa?
Ka kira shi ka tambaye shi mana. Eh?
Yanzu ku zan kira shi.
Ka kira shi ka tambaye shi. Kuma ba ku yi mana adalci ba, kun ɓoye mana munanan halin Nasir. Da mun san haka ya halin yaron nan yake, wallahi ba za mu aura masa ‘yar uwanmu ba. Ka duba fa ka gani, a yanzu haka ba Badiya tana asibiti a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fi sabilillahi. Kuma
Wani asibiti, Hashim?
Wallahi wallahi da a ce na san yarinyar nan da ba don gudun ɓacin rai na Hajiya da matsalar da za a shiga ba ko Hajiya ba ta da lafiya, wallahi sai na doka shi a kotu. Allah!
Duk da dai ban san abin da yake faruwa ba, amma yanzu ne zan kira shi, yanzu nan zan kira shi in ji abin da yake faruwa. Ka yi haƙuri Hashim, dan Allah.
Amma ba ku.
Eh, Hashim.
Ni zan tafi.
Hashim, yanzu ina zaka?
Ina so in je in duba Hajiya.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ya rufe shagon nan, dan Allah mu je mu ba Hajiya haƙuri, dan Allah.
Ka san gidan, ka biyo ni kawai.
Hashim. Amma a gaskiya abin da Nasiru ya bai kyauta ba. Kuma sai ya yi nadama fiye da inda ke zato akan abin da ya aikata. Kuma Allah ya yarda zan masa faɗa fiye da inda ke zato, zan saba masa sosai insha Allah.
A'a, ni ban ga alamun wata nadama ba kwata-kwata a wajen yaron nan Hajiya. San babu wani alamun nadama wallahi. Kawai an cuce mu, an cuci yarinya da sunan aure. Eh, an zo ana azabtar da ita. Ka duba fa halin da yarinyar nan fa ta shiga Hajiya. Wallahi in dai ta samu ne yarinyar nan ba za ta koma gidan nan ba. San ba zai yiwu ba.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Na yi haƙuri, kai idan ƙanwarka ce za ka bari a yi mata haka? Magana ake fa ta gaskiya. Abin da baka so a yi ma kai ma bai kamata ka yi wa wani ba. Ɗan uwanka ba za ka gaya masa ya ji ba, dan me mu kuma ba za mu ɗauki ‘yar uwanmu ba? Su muna ji muna gani haka Allah ya ce a aure? Gaskiya ba zai yiwu ba, in ma ka sani in ma baka sani ba, wallahi da wannan tsarin ba za ta koma ba.
A'a a'a a'a. Haba Hashim, kar kai wannan magana haka. Za ta koma. Ai ladama ya riga ya gama yin ladama. Ya daɗe yana ladama ma, ko ba haka ba ne? Don haka babu wani abu, ni ba na son zancen mutuwa aure. In kaga an ce aure ya mutu sai dole. Sai dole aure yake mutuwa. In ba dole ba mai wa zai so aure ya mutu? Don haka in Allah ya yarda za ta koma, ka ji ko?
Na gode umma.
Yawwa, za ta koma amma yanzu suna asibiti. Idan suka dawo daga asibiti za a shirya ta za ta koma ɗakinta. Amma da sharaɗi. Ku ja masa kunne. Kada irin wannan ta sake faruwa. Daga yau an gama an zo ƙarshe dan Allah dan Annabi.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Na gode umma, na gode.
Kuma yanzu kaga tana asibiti. In Allah ya sa suka aka sallame su, tana zuwa za a wuce da ita kawai gidan.
Na gode umma, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Sai ta koma ba wani abu. A dai kiyaye, a kiyaye.
In Allah ya yarda, insha Allah, insha Allah ba za a ƙara ba.
Kada haka ta sake faruwa. To shi
Insha Allah.
To ya yi kyau haka, an gode.
Ni zan koma.
To za ka koma?
Eh, na gode, na gode.
To Allah da za a kawo ta in dai suka dawo daga asibiti ba wani abu ka ji?
Ka yi haƙuri abokina, don Allah ka yi haƙuri.
Eh. A gaida mutan gidan.
Za su ji, na gode umma.
Yawwa. Ai an yi masa, an yi masa, an yi masa.
Wallahi haka ake, haka kullum ake cutar mata Hajiya.
Haƙuri. To ya za a yi, to ya za a yi da ikon Allah?
Wallahi kullum ake cutar da mata.
Ka Allah ya shiryo mata, sai dai kaddara dai sai dai ta yi haƙuri. Tun farko wannan hali laifina ne, duk ni na jawo wannan. Kaina na bawa laifin nan saboda ka yi ƙoƙarin a binciki yaron nan halayensa. Na nuna maka a'a, ba na so a bincike shi. Ni kuma na ɗauka wallahi halinsu ɗaya da yayansa. Ashe kama da wani ɓatawa ne. To ba ka gani yanzu abin da ya faru.
Hajiya, laifi namu ne duk gaba ɗayan mu. Kuma abin da ya faru ya riga ya faru, Hajiya. Abin da ya kamata mu yi musu shine mu taya su da addu'a. Shi Allah ya shirye shi, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya a zaman da ya rage musu damuwa.
Me za a yi da mashayi? A dai ɗan giya ne, ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Ka duba ka ga yadda yarinyar nan ya bubbuge ta, rauni ko ina a jikinta. Yarinyar nan har ta ban gabana, ba ta da abokin faɗa. Kowa shi mata albarka yake, yarinya mai haƙuri. Kai.
Hajiya, ba komai. Muna da kyakkyawan niyya, insha Allah komai zai wuce. Tunda bisa dukkan alamu da ya zo yana magana kamar ya nuna nadama. Wataƙil shi ma ya canja daga abin da yake. Ita kuma Allah ya ba ta ladan bauta aure kawai, shi kenan Hajiya.
Wallahi yayi ba zan sake ba. Ku yi haƙuri. Su ma na ba su haƙuri. Kuma kamar yadda na yi masa alƙawari, kai ma na yi maka alƙawarin cewa insha Allah ba zan sake.
Ina ce dai giya da iskanci ka biye wa. To ka je ka ta yi. In dai duniya ce, to a gidan duniya, tun a duniya Allah yake nuna wa mutum ishara akan abin da yake kafin ma a je lahira.
Dama ai tuba abu ne mai kyau. Kuma ya riga ya nuna ya tuba, ya yi nadama. Ni zai hana a yafe mata, Baba Ali?
Yauwa Hafsat, na gode da kika faɗa masa.
Hafsa, tuban ɗan giya abin yarda ne da shi. Ai tun da ya tuno ta, ai zai je ita yi sai ta gama wulaƙanta shi tun daga duniya. Kuma kina zaune za ki kalla sai ta wulaƙanta shi kafin ya rabu da ita. Ke, ana ɗauko min jaka ta fita.
Hajiya, me kika ce?
Tun da ya ɗau alƙawari ba zai sake ba, kuma ya tuba a gabanka. Sai nake ya kamata mu ba shi dama. Mu gani, kaga idan ya sake, mu da kanmu za mu umarnin ta dawo gida.
Hajiya, gaskiya idan wannan abu ya kuma faruwa, Hajiya, kar ki ƙara sa bakin ki a ciki.
Zan sa mutum ma ai ya dai ya yi nadama.
Ya kamata Hajiya mu duba halin da yarinyar nan take ciki. Mu mata sai ka ce ba ta da gata. Miji ya dinga duka kuma a bashi.
Haka ne kan ba daɗi ba.
To nan gaba dan Allah in hakan ta faru kar ki sa baki.
To shi
Wallahi ba za ta koma ba.
To shi kenan. Yanzu dai a bari a gani tukunna.
Dan Allah da biyar ki shiru. Ki shiru, ki daina kukan nan haka.
Ba za ki gane ba, Anty Salma. Kowa ya kasa gane irin halin da nake ciki a gidan nan. Kowa ya kasa fuskantar irin baƙar azabar da nake sha a gidan nan. Sun ce dole sai na dawo. Babu wanda yake ƙaunata yanzu.
Kul Badiya, kar ki yadda ki faɗi haka. Iyayenki suna matuƙar ƙaunar ki. Mutuwan aure a cikin al'umma abu ne mai muni wanda ba shi da daɗin ji. Shi yasa kiga sun tilasta miki dole ki dawo gidanki. Su fa burinsu bai wuce a ce sun ga Nasir ya shiru ba. Ku zauna ku yi zaman daɗi, ku yi zaman aure kamar yadda kowa yake a gidan nashi mijin.
Yanzu Anty Salma, kina ga Nasir zai shiryu? Mutumin da baya tsoron Allah? Mutumin da baya tsoron kowa, baya jin kunyan kowa, zai sha giya ya shiga cikin anguwa yana tangaɗe? Wannan shine wanda zai shiryu, Anty Salma?
Zai shiru da yardan Allah. Badi'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Duk abin da ka roƙa ba a baka ba, to an jirkinta maka shi ne. Idan aka ci gaba da addu'a, Allah zai shirya shi. Ki shiru dan Allah, dan Allah Badi'a, ki shiru, kin ji?
Na kusa rusa miki kuka ba, kuka ba.
Kuka kuma? A kan me?
A'a. Akan kin cika ni da ƙanshin da ya dame ni ma.
Ni kai baka rabuwa da irin wannan abun da mijina.
A'a. Kaman ya to ya za a yi na rabu da shi? Kin cika ni da ƙanshi, ni kan ƙanshi ya dame ni, ga yunwa ina ji.
Ka ji ko? Ka ji shi ko? Gashi can zai fita, ai dare yayi. Daren nashi yayi. Hai, wai me isa ba za ku ɗauki mataki akan wannan abin da yake yi ba?
Kaman ya ban fahimci ki ba.
Akan matsalar Nasir da Badiya mana. Yana fa cutar da yarinyar nan sosai. Ku ne ƴan uwansa, ku ne kuka zama masa dole. Ya kamata ku masa bayani, yana cutar da ita sosai wallahi.
Har kin manta waye Nasir, Salma? Kin manta me faru tsakaninki da shi ne? Yaron da nake yi wa faɗa akan zuban mana da mutuncin da yake a cikin unguwa. Ya dinga zagi na tun daga cikin unguwa har cikin gida. Shi ne ke fatan yanzu na ƙara ce mar wani abu. Kin manta me faru da ke da shi ne? Akan kin je masa nasiha ya dinga dukanki yana zagin ki da ƙyar na ƙwace ki. Shi ne yanzu ke fatan na ƙara ce mar wani abu? A'a. Abin da ya fi min kawai yanzu shiga ki ɗauko min abinci na ki ban na ci, ya fi min amfani.
To, haka ne. Amma wallahi yarinyar ne tana bin tausayi. Wallahi rayuwarta akwai matsala a cikin dai haka za su ci gaba da zama.
Kin ga, babar maganan nan. Shiga ki ɗauko min abinci na na ci, ya fi min amfani.
Dama haka za ka ce a cici.
Wa ya shagwaba ni? Ha? Ha, girki a dole mu kwashe shi.
Salamu alaikum.
Ah, Badiya. Na ganki haka a firgice? Badiya. To sannu da zuwa, ban san ma za ki shigo ba da ranar nan haka. Badiya. Lafiya kuwa? Badiya. Kina da uwar da tafi ni ne wacce za ki gaya magana ki ba za ki gaya min abin da yake damun ki ba? Gaya min mana.
Umma, ban yi sa'an miji ba. Kuma na yi nadaman sanin Nasir a rayuwata.
To, an zo gurin.
Hello? Gun Umma fa ne je. Kuma na faɗa maka fa jiya da daddare. Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Ke, natsu. Ke, Badiya. Zo nan, ina zaki? Ha, ya kike kyarma haka, jikinki yana bari kamar abin nan haka, me yake faruwa?
Umma, Nasir ne na faɗa masa zan zo wajen ki, amma ya ce yanzu ban faɗa masa. Idan dai ban je gida yanzu wallahi zan fuskanta wani matsala.
To, ikon Allah. Taɓija. Lalle, mun ja miki dai matsala wallahi.
Umma, ba ku da laifi. Ni na kawo muku shi.
To da kika kawo shi Badiya, in ba dan mun gan shi ba mu yi bincike ba da muka kaura miki shi haka kawai. Ai da mun yi bincike da haka ba za ta same ki ba. Kin ga da kike kyarma sai ka ce mala'ikan mutuwa ne ya zo miki? To, ki haƙuri. Maza ki koma. Maza je ki.
In ya yanzu ki gaida shi.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jin da jikin yake rawa kamar matsari. Ta firgita sai ka ce mala'ikan mutuwa ta gani?
Ta gidan uwarta?
Ta zo gona ta kasa zama? Wannan irin zumbur hakan nan sai ka ce wanda ta ga mala'ikan mutuwa?
Na'am, salamu alaikum, ina jinki. In zo gidan Hajiya kuma? A'a, na ga ɗazu na bar gidan Hajiyan nan ko? Me ya fa? To gani nan, gani nan, bari in juyo. To, Allah ya sa ya lafiya.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙina da ke kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da nan.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ki? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay,